To fa a yanzu haka dai rundunar sojojin Najeriya ta yi alkawari tare da shan alwashin kamo kasurgumin ɗan ta'addan nan wato Bello Turji. Kamar yadda babban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya CDS General Christopher Musa ya yi wa manema labari jawabi bayan kammala wani taron shugabannin tsaro a hedikwatar tsaro da ke babban birnin tarayyar Abuja, inda ya bayyana cewa Bello Turji ya kusa shiga hannu nan ba da jimawa ba. Ya kuma tabbatar wa al'ummar ƙasar Najeriya ba da jimawa ba za su kamo Bello Turji a hannu, kuma duniya za ta ga irin hukuncin da za su yi wa Bello Turji. Taron da aka gabatar ya samu halartar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro wato Nuhu Ribadu da babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, sai kuma hafsan hafsoshin ruwa Admiral Emmanuel Ogalla, shugaban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar, tare da shugabannin ƙungiyoyin agaji daban-daban. A kan batun kama Bello Turji kuma, kamar yadda na ce, mutum ne kawai wanda ke jin shi wani mai iko ne, amma ina ba ku tabbacin za mu kama Bello Turji a hannu kuma za mu bayyana wa duniya shi, sannan kuma za ku ga irin hukuncin da za mu yi masa. Sannan ya ƙara da cewa za mu same shi kuma zan iya tabbatar muku cikin ƙanƙanin lokaci mai yiwuwa za mu magance wannan matsalar. Don haka ne ma ya zama wajibi mu haɗa kai da jami'an sojoji da jami'an farin kaya don hana su shiga cikin walwala a cikin al'umma. Don Allah kar a ba su wani tallafi, kar a ba su bayanai kan motsin sojojinmu, domin wannan shine ainihin abin da ke faruwa, domin mun lura akwai masu bawa 'yan bindiga bayanai a cikin jama'a. A koyaushe ina tunatar da 'yan Najeriya cewa yaƙin sunkuru abu ne mai wahala, domin ba su da wata alama da ake gane su, ku ba ku san su ba amma su sun san ku, a cewar hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan kalamai na Christopher Musa. Shin kuna ganin akwai alamun gaskiya a cikin wannan batu nashi ko kuma siyasa ce? Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen matsalar tsaro, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.